بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الآخرة والأولى. Yanzu da muke magana yammacin Lahadi ne, wanda 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan Mai shekara ta 2021. Wannan shine kasat na 10 cikin jeriyen giyar kasusuwan karatun littafin Ahkamus Siyam fi Shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah ya saka masa da alheri. Ana jin mu da sauraron mu daga Markazu Uthman Dan Baba da ke Famfon Gwaiba, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Masallacin ɗaya daga cikin iyayenmu Alhaji Uthman ɗan Baba, Allah ya saka mishi da alheri. Littafin Ahkamus Siyam yana karantar da mu hukunce-hukunce da suka shafi azumi, azumin watan Ramadan, a inda malam ya tace al'amura waɗanda ke cikin littattafai ya taƙaita su, sannan kuma ya rubuta a bisa abin da ya zamto tabbatacce a littattafai da kuma mahanga da abin da musulman farko suka tafi a kai cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Yau 20 ga watan Ramadan, wanda azumin da ke bakunan mu shine 20 na 20, wanda mun shiga dare dararraki na ƙarshe na wannan wata. Da haka daren yau shine zai kasance daren 21 ga wannan wata na Ramadan. Shi ko daren 21 yana daga cikin ɗaya daga cikin dararrakin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwaɗaitar, ya zabar game da neman Lailatul Qadari, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin da Bukhari ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana cewa a nemi shi wannan a dare na Lailatul Qadari, daren da Allah madaukakin sarki ya ce khairun min alfi shahar, dare ne wanda ya fi watanni 1000. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a nema a cikin dararraki na goman ƙarshe. To shi daga baya kuma sai ya keɓance menene a goman ƙarshe ɗin me a kwanaki dararraki waɗanda yake mara, waɗanda suke odd numbers, kamar 21, 23, 25, 27 da 29, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka a wannan kwanakin goman ƙarshe na Ramadan, da haka dararrakin to neman a kwanakin dararrakin da nambobinsu yake mai mara, to a nan ne ake sa ran dacewa da daren shi wannan na Lailatul Qadari, daren da ya zamto yake da ɗauke da wannan falala din. Akwai maganganu tsakankanin malamai Wani dare ne a cikin waɗannan dararraki waɗanda suke mara, wani dare ne za a fi rinjayarwa kawai take yanke sai a ce dare kaza shine daren Lailatul Qadr? Na farko, kwadaitarwa game da ibadoji a waɗannan kwanaki ɗin. Na biyu, ishara da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi cewa yana cikin mara. Na uku shine wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gani, sai ya zamto a wannan lokacin sai ya kasance wasu cikin musulmai sun kasance suna husuma, suna saɓani, suna faɗa. To sai ya kasance sai aka mantar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam haƙiƙanin wata rana ce. Da aka sai ya ce a nema dai a kwanaki waɗanda ya razanto kwana 7 ya rage, 23 da 7 da 5 da 7 da kuma da 9. To da haka wasu malamai sai suka tafi akan cewa a nema a mara 21 da 3 da 5 da 7 da 9, waɗannan hadisai ne waɗanda suke ala umumi ne, suna kan me hadisai ne waɗanda suke sake ba ƙaidi. Da haka wannan hadisin shi yayi ƙayyade wani lokaci ya zamto mutum zai nema. Da haka sai suka rinjaye a cikin waɗannan ne. Muhammad Nasiruddin Albani haka wannan maganar, haka Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan bin Abdul Halim al-Athari suka ƙoƙarin tabbatarwa ko kuma ishara a cikin littafin Sifatu Sawmin Nabi. Shi kuma Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta masa ya kuma saka wa shi da Ali Hassan. Ali Hassan shi ma watannin baya Allah madaukakin sarki ya karɓi ransa, Allah ya gafarta masa. Sai ya kasance ya rinjayar da daren 20 da min daren 27, cewa daren 27 take yanke kawai shine daren Lailatul Qadr. To waɗannan maganganu a yadda suke, abin da yake daidai insha Allah, Allah ya dada Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta masa, amma ba zai zamto a rinjayar da cewa take yanke daren shine daren 27 ba, wallahu alam. Muhammad Nasiruddin Albani ya kalli wasu hadisai ne waɗanda tarin yawan hadisan duka suna ishara zuwa gani an dace da wannan daren zuwa daren mai Lailatul Qadari. To sai ya zamto ya ƙoƙarin ranjahantar da tabbatar da cewa daren 27 ne. Hadisi kuma daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ba da labari cewa akwai wani lokaci da ya kasance a wasu kwanaki da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake itikafi, sai ya ce a daren 21 sai ya kasance Annabi sallallahu alaihi wa sallam a safiyar nan ya kwadaitar wajen me, wajen ya zamto a nemi shi a daren Lailatul Qadr a kwanakin goman ƙarshe, darrakin ƙarshe. Sannan a wannan 21 ya zamto ya fito da asubahi, da haka ya shiga me, ya shiga itikafi. Daman ana shiga ne da safi da asubahin sallar asubahi, a kuma fita bayan me, bayan sallar isha'i, bayan ganin wata. To a wannan dare na 21 Sai ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari ko ishara cewa an nuna masa shi wannan dare na me wani dare ne, ma'ana wani lamba ne a cikin wannan mara ɗin. Sai ce an mantar da shi, amma ya iya tunawa a wannan daren abin da ya faru, sama ta zub da ruwa, sannan kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ruwa ya zamto ya jika masallacin, ya zamto masallacin yana akan a yumɓu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gan shi ya yi sujjada a cikin wannan yanayi din. Sahabin sai ya ba da labari ya ce, ni kuwa na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam sama ta zub da ruwa, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya jiƙo, kuma na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi sujjada, an yi walƙiya, na ga ya yi sujjada. Wannan dare ɗin kuma sai ya kasance dare ne na 21. To idan muka duba a nan, Allah ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam daren Lailatul Qadr, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin halin da zai faru, da zai kasance alama na wannan daren Lailatul Qadri shine za a yi ruwan sama, sannan masallacin zai jika, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah a wannan yunƙu din. To kuma sahabin ya ce ne abin da lokacin da hakan ta faru, na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda ya ba da labari, wannan ta kasance a dare na 21. Da haka wallahu alam, naka lura da waɗannan, da haka ba za a ƙoƙarin rinjayar da wani wannan ba game da shi wannan dare ɗin, kamar yadda aka mantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ayyane ba. To ana son mutum ya dage da ibadu, ya raya waɗannan dararraki ɗin. Da haka lokutan, wallahu alam, sukan sassaɓa gwargwadon ƙaddarawa da iko na Allah Maɗaukakin sarki, amma suna dacewa ne a ɗaya daga cikin mara na dararrakin. Da haka ba wani dare ne ɗaya take yanke ba shine duk wata shekara take kasancewa daren Lailatul Qadr. A yana dacewa ne a cikin mara. Da haka Allah yana caccanjawa da kuma jujjuya gwargwadon hikima da ikon shi idan ya so ko ya so ya tabbatar da wannan. Da haka insha Allah dacewa da wannan shine zamto mutum ya nemi waɗannan dararrakin, musamman dagewa da ibadoji, raya su, roƙon alherin duniya da lahira, da sallah, karatun alƙur'ani, zikirori wanda alƙur'ani yana ciki. To wannan yana da ya zamto abu wanda yake mai falala, da aka yawaita ibada da addu'o'i musamman a dararrakin da suke mara. To wannan shine sai ya zamto mutum ya riski alheran gabaki ɗaya. Da haka wannan shine insha Allah. Ummuna Aisha, Allah ya yarda da ita, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in Allah ya datar da ni da wannan dare din, me zan faɗi? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'ana, ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, Kai min afuwa, ka yafe min laifukana da zunubaina. Dukkan wanda kuma aka datar da shi, Allah zai gafarta masa zunuban shi baki ɗaya. Sannan kuma akwai tarin alherai. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa da wannan dare ɗin da kuma riskar sauran alheran da ke cikin sauran dararrakin. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, lamba hadisi na 3513, da Ibn Majah 3850. Hadisi ne wanda yake a nagartacce. Da aka wannan ma'ana ɗaya daga cikin mara na waɗannan dararrakin, sai zanto mu dinga yawaita faɗin wannan addu'a ɗin, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, da kuma sauran addu'o'i na neman alherin duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki ba mu dacewa. Malam ya ce na.
Menene sahihancin masu karanta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni? Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Na'am.
Karimun nan mun samu kamar ƙari ne ko kuwa shi ma yana da mahalli?
Na'am. Wannan hadisi ga abin da ya zo, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ma'ana sai ya zo da mai siga wadda take mufradi, singular, fa'fu anni. To duk wani abu idan ya zo singular, to musamman in ya zamto kana yi wa mutane addu'a ne, ko kana addu'a mutane suna cewa amin, kamar an zo yin addu'a ko kuma me, ko kuma a alƙunuti, to a nan son samu abin da ya fi dacewa dukkan wasu addu'o'i mutum ya dinga mai da su ne jam'i, yana mai da su jam'i.
Na'am.
Da haka wannan sai zamo babu laifi akan wannan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ma'ana kai mana afwa, maimakon mutum ba shi kadai zai wa kansa addu'a ba, fa'fu anni. Haka addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta alqunut, ya karantar da jikan shi Hassan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma, cewa Allahumma hadini fi man hadaita. Amma menene ana karan in an zo alqunuti ana cewa Allahumma hadina fi man hadaita, saboda me? Mutum yana yi ne al'umma suna cewa amin. To a nan sai ya zama me? Babu laifi insha Allah. To amma duk abin da ya zamto lafazi ne tauqifi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza, to ba a ƙarawa ba a canjawa. Shine meye canjin? Canjin da zai zamto ka ƙara wata kalma ko kuma ka cire wata kalma. Kamar misali a ce Allahumma innaka karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Allah karimu ne, bai kawo karimu ba. Kawo karimu wani shi kuma idan ya zo sai ya cire karimu, sai ya ce me? Sai ya kawo wani suna daga cikin sunan Allah, sai me? Sai ya kawo wani abu daban. Misali, insha Allahu, Allah ya ce insha Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Duk abin da zaka yi ka ce insha Allah. To Allah sunan Allah ne. To sai aka samu wasu sai su dinga cewa insha Ar-Rahman da sunan mai ai Allahu, ai insha Allah sunan Allah, to ai Ar-Rahman ma sunan Allah ne. Haka kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce man qala jazakallahu khairan faqad balaga fi thana'i. Duk wanda ya ce da kai jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri, ya kai makura wajen yabawa da godiya gare ka. To shi ma menene? Wai sai mutum ya ce jazakar Rahman. A'a, ba a yi wa annabi, ba a canja lafuzan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Da haka a nan ba zai zamto Canji ba wanda zai zamto akwai uzuri, shi wannan babu dalilin yinsa. Da haka wannan za ta buɗe ƙofar menene? In ka zo ka ce da mutum yanzu basmala Bismillahir rahmanir rahim, sunan Allah Allahu ar-Rahman ar-Rahim, yanzu zan iya zuwa in ce bismillahil ghafurur wadud da sunan waɗannan sunan Allah ne? A'a, an samu waɗannan sunaye guda uku, haka nassi, haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam, haka aya ta zo da ita cikin suratul Naml. Da haka wannan lafazi ba za a canja da komai ba, da haka ba za a sauya ba. Ɗaya daga cikin addu'o'i na bacci, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da sahabi Bara'u dan Azib, wanda dan Azib yake ce da shi, idan ka zo bacci a addu'a ita ce bismika a rabbi wadatu jambi ilaika, ba ita bace ƙarshen ta dai menene? Wa nabiyyika allazi arsalta. Muka duba Hisnul Muslim duk ya kawo nau'in addu'o'in, na manta farkon ta ne. Bismi wadatu jambi ilaika, wannan ba ita bace, ƙarshen ta zai kare da wa nabiyyika allazi arsalta. Ma'ana wacce nake ƙoƙarin ishara, riwaya hadisin sahihi ne, Imam Tirmidhi ne ko Ibn Majah rawaito, hadisi ne ingantacce, sai ya zamto ya ce wa nabiyyika allazi arsalta, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. To ko bai ji sosai ba ne ko yaya ne, sai ya ce wa rasulika allazi arsalta. Haka riwayar idan mutum ya duba isnadin hadisin a asalin littafin haka zai ga yadda siyakin ya zo, amma mai Hisnul Muslim ba zai kawo nan ba, ya cire ya ka asalin addu'a ne. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya hana shi da cewa ai wa nabiyika nace maka ba wa rasulika ba. To dukkan wani lafazi in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi ba a canjawa, ba a kawa. Da haka ƙarin alkarimu a cikin wannan addu'a yana daga cikin abin da mutane suka ƙirƙiro a kai, wannan kuma bai dace ba. Na haka duka zai shiga cikin bidiyoyin da mutane suka ƙirƙiro daban-daban, nau'uka daban. Da haka wannan lafazi ɗin da kalmomin da harfan su ne abin da ya zanto za a yi amfani da su, shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma daga mufradi zuwa jam'i, to wannan babu laifi insha Allah game da wannan, sai dai in mutum shi kaɗai ne ya iya yi da mufradi ɗin, ya iya yi da jam'i. Amma idan yana addu'a ana cewa amin, to mafi dacewa ya mai da shi zuwa jam'i insha Allah, babu wani laifi a kai in Allah ya yarda. Malam ya mana matashiya, muna cikin matashiya ta shida, sunan siya, sunnoni abin da ake so mai azumi ya kasance yake yi domin su zamto ƙarin lada gare shi. Ma'ana ko da ba a same su ba azumi yayi, sai dai mai azumin yayi asarar lada, sai dai ana kwaɗaitar da shi ya kasance yayi waɗannan ayyuka ɗin. Malam ya kama na alif batun sahur, mun karkare game da abin da ya shafi shi sahur. Ba shine al-iftar, buɗe baki, yin buɗe baki, wanda malam a lamba ta 17 ya fassara mana abin da ake nufi da shi yin shi buɗe baki da kuma lokacin yin buɗe baki. Abinda ake nufi da buɗe baki shine ya zamto mutum ya ci wani abu ko kuma ya sha wani abu lokacin da rana ta faɗi. Da haka wannan abin da ake so kenan, ana son gaggauta buɗe baki da zarar rana ta faɗi, ma'ana ƙwallon rana ake ishara. Da haka mutum kada ya ruɗu da abin da yake jajajaja. Da haka wannan shafa'i ne, da haka ba zai zamto zai hana shi ya ci ko ya sha ba. Lamba ta 17 a inda za mu tashi, malam ya ce yustahabbu ta'jiluhu, Wa an yakuna ala rutabi, fa in lam yajid fatamri, fa in lam yajid falma'i, fa in lam yajid fa bi ayyi ta'am. Mala ya ce an so an mustahabbi ne mutum ya gaggauta shi buɗe bakin, kuma abin da ake so ya kasance mutum zai fara sanyawa a bakinsa shine abin da yake dabino ɗanye, rutab, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki cikin Suratu Maryam ya ce da Nana Maryamu mahaifiyar Annabi Isa salawatullahi alaihi cewa wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban jami'a janiya. Da haka rutab ma'ana dabino wanda yake ɗanye mai ruwa-ruwa, to shine idan mutum ya samu, to shine abin da ake son mutum ya buɗe baki da shi, ma'ana ya fara sawa, ya fara ci. Fa in lam yajid fatamr, idan kuma shi dabino ɗin rubab mai ruwa bai samu ba, ba a samu ba, to sai ya zamto tamr, dabino shine wanda ya zamto mara ruwan kenan. Fa in lam yajid falma, idan kuma ba a samu shi dabinan ba, shi dabinan bai samu ba, sai mutum ya yi buɗe baki ya sha ruwa, ma'ana ya fara shan ruwa. Fa in lam yajid, idan ma ruwan shi ma bai samu ba, fa bi ayyi ta'am, to da kowane irin dangi na abinci ko abin sha ya sawwaka sai ya zamto. Kamar misali cincin ne ya samu, wani snacks haka ko biskit, wannan dangi ne na me, na abinci, ko kosai haka, duka wannan dangi ne na abinci. Idan duka waɗannan ba su samu ba, to sai mutum me sai amfani. Amma in dai akwai rutab, to ana son ka ci rutab, kar ka ci dabino. In akwai dabino kada ka sha ruwa, a ka ci dabino, in ya so ma daga baya sai ka sha ruwa. In akwai ruwa kada ka sha wani abu kamar juice haka, kada ka wannan. Da haka dangin abin sha kamar juice haka da sauransu. Da haka waɗannan shine duk abin da ya sawaka, in ba a samu ba to sai mutum da abin da ya sawaka sai ya buɗe baki da shi. A nan ba wai ana nufin shan ruwa ba, ma'ana mutum abincin da zai zo ya ci, a ana ka sha azuminka, ma'ana ka ci wani abu, ka sha wani abu bayan rana ta faɗi kafin ka yi tafi kai sallah. Ba wai ana ishara ba shine sai ka ci ka take sannan a tafi a sallah. A'a, wani abin da zai zamto ya zamto ka bi ka sha azuminka tun da lokacin shan yayi, ma'ana ya bambanta cewa ba azumi kake ba, domin yanzu ka ci abu, ka sha wani abu, sai a tafi zuwa sallah. To daga baya wannan kuma babu wani a jerin kaza ya kamata ka ci, wannan sai ka ci abin da za ka iya ɗauka. Ina fatan mun fahimta. Haka wannan lokacin da rana ta faɗi, buɗe baki ba shan ruwa ba wanda mutum zai ci abubuwa masu tarin yawa. Hadisi ya inganta na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka ji malam ya jeranta mana waɗannan abubuwan: dabino wanda yake mai ruwa-ruwa ɗanye, sai a in ba wannan ba dabino, in ba wannan ba ruwa, in ba wannan ba da abin da ya sawwaka. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne wanda Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ba da labari. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalli.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin buɗe baki ala rutabatin. To, a nan ba zan fassara wannan kalmar ba, akwai wata tattaunawa ne da zan yi, da haka za mu riƙe kalmar ɗin ala rutabatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin buɗe baki da rutabat kafin yi sallah. Fa in lam yakun rutabat, haka kuma idan ba a sami rutabat ɗin ba, to fa tamrat, sai yayi da tamrat ɗin. Shi ma zan riƙe, akwai wani bayani da nake son in yi. Fa in lam yakun tamarat, idan tamarat ɗin ba su samu ba, hasa hasawatin min ma'in, shine abin da ya zamto ya samu na ruwa, sai mutum ya zamto wannan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a aikace. To da haka ko dai rutabat ko kuma tamarat ko kuma ruwa. Wannan hadisi al-Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Khuzaima da Tirmizi suka rawaito wannan hadisi da sanadi wanda yake ingantacce. Game da jerin giyar waɗannan su ne abin da ya zamto falala a kansu. To wata matsala ce game da rutab da wannan tamar ɗin. Shin ko a nan abin da ake nufi ana nufin dabino wanda yake mai ruwa ɗanye, ko kuma ana nufin dukkan wani abun da yake mai ruwa-ruwa ɗanye shi ake nufi da rutab? Ma'ana ya taƙaici, shin ya taƙaici ne ga abin da ya zamto mai, ga abin da ya zamto ga shi dabino ɗanye ɗin ko kuma mai ruwa-ruwa, ko kuma mai, ko kuma danginsa abubuwan da ya zamto ɗanyu ko kuma masu ruwa ake ishara. Haka kuma shi dabino ana nufin shi dabinon ne kaɗai wannan busasshen ko kuma dangin dabino, domin dabino ba nau'i ɗaya ba ne, ana nufin dangin dabinai ne ko kuma iya wanda yake busasshe ne. To a nan akwai a tattauna, ban san dai daɗewar tattaunawa ba, amma ni na fara haskakar wannan ɗin ne shine mutane suna kasance suna yin baki da abin da ya zamto fruits, ‘ya'yan itace, waɗanda za a kalle su a matsayin mai dangi abubuwa waɗanda suke ɗanyu ko kuma masu warwarwa. To akwai wani lokaci, ina ganin za a wuce shekara ɗaya kenan, na tambayi wani malaminmu, to sai min ishara akan menene kuskure ne karyawa buɗe baki da abin da yake dangin 'ya'yan itace. To sai ya zamto a ƙoƙarin bambancewa tsakanin rutab da kuma ratbu, da aka a rutab da yi wa ra'un damma da kuma yi wa ta'un fatha da kuma bawun ɗin dammataini, rutabun. To shine wannan game da abin da ya zamto mai ana magana dabino wanda yake ɗanye, amma dangin kuma abin da suke da ruwa ko ɗanyu ne su, to a wannan zai kasance sai zamto ratbun, ma'ana da yi wa ɗa'un sukun, ma'ana da ɗaurin ɗa'un ɗin. To kuma sai zamto a Sheikh Muhammad Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, to sai na ji bayan wasu, ina ganin azumin da ya gabata ne, wasu ‘yan uwa su Abdurrahman Jani suka ɗan yanko wani ɓangare na tafsiri, to sai zamto yake ishara kan menene A zahirin wannan hadisin da muka zamto muka karanta na Anas bin Malikin, da haka ana magana dangin mai 'ya'yan itace ne. A tun wannan lokacin na so shi malamin namu ba mu haɗu ba, kuma daga baya da muka wannan na manta, kuma kwa dab da azumi na ji ya gabatar da muhabara kuma ya ƙara ishara akan wannan magana. Bincike na abin da na iya riskowa a zahirin larabcin, idan aka kalli rutab, to jam'in shi a zahiri a bisa tsarin yadda larabci yake, jam'in shi zai zamto rutabat, sai ya zamto jam'i na mu'annath salim. To da haka sai ya zamto Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ya ce rutabat, to ya kasance ma'ana ɗan dabino ɗanyi, to sai zamto jam'insa rutabat, sai zamto Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin buɗe baki da dabino ɗanyi masu yawa. Ina fatan mun fahimta. To a zahiri musamman jam'in sai zamto mu'annath salim, sai zamto rutab, rutabat. Da haka shi kuma ratbun, amma na duba Mukhtaru Siha ban samu na wannan ba, in duba Lisanul Arab domin bambance tsakanin waɗannan. To amma su ba su kawo wannan jam'i ɗin ba, rutabat a matsayin menene, ban iya risko ba cewa rutabat a matsayin jam'in mai rutab. Abinda suka iya wannan a matsayin jam'in rutabat shine artabun da ritabun, ko kuma arrutaba, arrutabatu. To amma rutabat ban gani inda ya zamto suka wannan ba. To amma da haka maganar akwai duba a kanta. Da haka shi abin da malamin nama abin da ya riska kenan. Ni kuma a nazarin da na yi da bincike da kuma ƙara shi abin da a Sheikh Albani Zaria ya zamto yake wannan cewa dangin abu ɗanye hadisin yake magana, dangin abu ɗanye, shi yasa sai rutabat, ma'ana dukan abin an kalli siffar ne, shi wannan dabino ɗanye ne, to abubuwan da suke ɗanyu ko kuma masu ruwa-ruwa, to akan abin da hadisan a zahiri yake me yake ishara. Da aka can ma da aka ce tamrat, ba ana nufin wannan busasshe nau'in dabino guda ɗaya ba, shi ma sai zamto me nau'ika dangin dabinai, domin dabino ba ɗaya ba ne. Laka ta fuskar da na kalla kenan a iya abin da Allah ya haskake ne tsakanin wannan. Wata magana ce za a iya wannan tsakankanin waɗannan, shin dangin abubuwa masu a ɗanyu ko kuma masu warwarwa, ko kuma ya taƙaitu ne akan dabino ɗin? Wallahu alam. A zahiri gaskiya cewa waɗanda abubuwan dangin abun da yake ɗanye ne, ba iya ya taƙaitu akan shi dabino ɗin ba wanda yake me wanda yake ɗanye, musamman lura da siyaƙin wannan ɗin. Da aka dabino ba dangi ɗaya ba ne, to aka ce tamrat, da aka rutabat ana ishara ne zuwa ga me wannan. Sannan kuma idan ya kasance a duk da wannan zai zama aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma shi dukkan dabinon da za a ci ana son a ci mara ne, to kaga mara ba zai zamto ba zai ɗauki wannan jam'i din ba in ya zamto guda ɗaya. To amma abin da ba za saurin ya zamto a kuskurantar da Sheikh Albani, Allah ya gafarta masa, ba wai dan shi ma'asumi ba ne, Domin yana da bincike da leƙe-leƙe da karatuka da kuma ya haɗu da manyan malamai, to akwai abin da ya riga ya risko shi, ko kuma akwai tattauna da ta faru da malaman duniya waɗanda ya zamto ya samu wannan abin da ko da mutum malami ne to ba zai iya riskar wannan ba. Yawan karatun akwai abubuwan da ba zai iya riskar da kai wannan ba. Na biyu kuma tsoron Allahn shi, na biyu kuma taka tsantsan da shi. Da haka sau ba za a yi ga mataki wanda yake mai wanda bai kai shi ba, musamman shi malamin namu, ba wai ana kallon wannan ba, kowa ba wanda ya tsarkake ya kuskure. To amma kallon wannan ɗin, to kafin a iya kuskurantar da shi kai tsaye, to sai zamto sai an yi duba, an yi nazari, an kalli abubuwan da kyau, kuma an duba in an ga iyakacin dalilan sa kenan, to shine sai a auna, sai a duba wanne wannan. Amma ba iya sanin su ga baki ɗaya ba, to wannan dole sai a ƙara bincike da taka tsantsan kafin a yi saurin kuskurantar da wanda ya zanto malami mai ƙoƙari da kuma ya yi tarayya da manyan malaman duniya. Da haka gaskiya insha Allahu rutabat ɗin da aka duk abin da yake ɗanye da duk abin da yake mai ruwa da aka zai shiga cikin wancan, bai taƙaitu ba akan abin da yake ya dabino wanda yake mai ruwa, wallahu alam. Sannan kuma haka shi dabinan, dukkan wani dangi na dabino, ba iya dabinan da ya zamto sha, duk dabinai daban nau'ukansu, da haka waɗannan duka su ma sun shiga ciki. Da haka wallahu alam bis sawab wa ilaihi marji'i wal ma'ab. Ya abin da ya zamto na ya bayyana gare ni kenan. Allah madaukakin sarki shine mafi sanin abin da yake zamto daidai. Allah ya datar da mu ga daidai. Na 19, da'watu sa'imi inda iftarihi mustajaba. Addu'ar mai azumi yayin buɗe baki. Falyahris ala an yas'ala Allah khairar dunya wal akhirah. An kwadaitar ga mutum ya roƙi Allah alherin duniya da na lahira. Allah madaukakin sarki ya yi alƙawarin addu'a karɓaɓɓiya ga mai azumin yayin buɗe baki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a wani hadisi, ya ce mutane uku addu'o'insu karɓaɓɓu ne: matafi a halin tafiya, mai azumi yayin buɗe baki, da kuma addu'a iyaye ga ‘ya'yansu. Wani hadisin kuma sai ya ce me da limami wa imamun adil, da limami mai gaskiya, adalin shugaba. Wani lafazi, wani riwaya kuma sai ya zamto a wada'watul mazlum, da addu'ar wanda aka zalunta. Duka waɗannan idan suka yi addu'a, addu'a su ne karɓaɓɓu ne, ba a ne addu'ar su ba a mayar da ita. Da zarar sun yi, Allah yana amsa addu'a. Don haka lokacin yin buɗe baki lokaci ne wanda ne na amsar addu'a, suna daga cikin auqatul ijaba, lokuta da ake amsar addu'a. Da haka a wannan lokacin yana da kyau mutum ya yawaita menene, ya yawaita addu'a. Abinda ake nufi nan ba wai lokacin cin abincin ba, a'a, lokacin da ya buɗe baki. Da haka ya ce dabino ne ko ruwa ne ko menene, to ya karanta addu'ar da ta zo a sunna ingantacciya, to da haka sai ya ɗaga hannu Ya roƙi alheran duniya da lahira, dukkan wata buƙata da dukkan wata damuwa da dukkan wani sharri da makirci, ya nemi tsarin Allah da gare shi, ya roƙi dukkan wasu alherai da Hausa da kowane yare zai iya. Idan kuma zai iya yana da ƙwarin da zai da Larabci, to in ba zai iya ba ya bari yayi da yaren shi, domin ya zamto ya faɗi damuwarsa, ya faɗi buƙatarsa. Kada ya takaitu ga lahira ya ce ba ruwanmu da duniya. A'a, ka roƙi kyakkyawa a duniya da kyakkyawa a lahira. Da haka mutum zai roƙi Allah dukkanin buƙatunsa. Da haka akwai hadisin da ban kai gare shi ba, na ji a Sheikh Albani Zaria ya kawo shi ne, ya ishara tafsirin Qurtubi, ban kai ga duba shi ba. Da haka akwai halaccin ko mutum ya zamto yayi ko kuma ya tataro iyalansa yana addu'a ɗin suna cewa amin a daidai wannan lokacin. Amma ban kai ga riskar duba hadisin ba. To da haka ko mutum shi kaɗai ya addu'a ko kuma ya yi tare da iyalansa yana addu'a suna cewa amin, to insha Allahu duka ya halatta. Ina fatan mun fahimta. Da haka muhimmancin ya zanto mutum ya yi addu'a dai a wannan lokaci, lokaci ne da me kada mutum ya sake da shi, lokaci ne na amsar addu'a. Ina fatan mun fahimta. Lamba ta 20, ya ƙulu sa'imu ba'da iftarihi, mai azumi zai faɗi bayan buɗe baki. Ma'ana abin da ake nufi bayan buɗe baki, abin da ya kasance ya ci, ya ci wani abu ko ya sha wani abu, sai ya ce zahaba zama'u ubtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba zama'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba zama'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ma'anar kishi ya gushe ya tafi, sannan kuma jijiyoyi sun jiƙu, lada kuma ya tabbata in Allah ya so. Wannan ita ce wacce ta inganta cikin Sunan na Abi Dawud. Akwai wadda ba zan tuna wata riwaya ta zo ba cewa Allahumma laka samtu wa bika aftartu wa ala rizqika aftartu, ko wani abu dai makamancin wannan. Wannan bata inganta ba ko kaɗan. Akwai ma rashin fasaha ma ga baki ɗaya wannan a ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai Allahumma laka samtu, gare ka ne azumi, wa bika aftartu, gare ka ya zamto na menene ko na ya zamto ne buɗe baki, wa ala rizqika aftartu, kuma daga arzikinka ne buɗe baki. Duka babu ma wani fasaha a ciki. Wannan akwai wannan ya zamto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, isnadi ma da me da ma'anar. Da haka wannan ita ce abin da ya zamto ta tabbata. Da haka kishi ya tafi, jijiyoyi sun jiku, kuma lada ya tabbata in Allah ya yarda. Da haka kuma za a yi ne bayan mutum, shi yasa malam ya ce bayan. Da haka akwai waɗanda suka ce wai sai ka karanta addu'a ne sannan kuma sai ka ci dabinon ko ka sha. A da haka abin da yake fassara ayat yakinta yana nuna sai an ci wani abu ne ko sai an sha. Da haka bayan mutum ya karanta ta, son samu kafin ya addu'a ɗin, bayan karanta wannan addu'a ya yaba Allah, sannan kuma ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zamto yayi ita addu'a ɗin tasa. Wannan shi zai sabida ita addu'a salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya kasance yake ɗaukaka ta. Jimun abu na uku da ake son mutum ya zamto yayi ga mai shi azumi ɗin, malam ya kama mana na ɗaya sahur, na biyu shine buɗe baki, a buɗe baki, gaggauta buɗe baki, jinkirta yin sahur. To yanzu malam zai dunkule mana wasu al'amara da baki ɗaya waɗanda ake son Domin takaitawa, malam zai kawo mana dangin abubuwan da ake son mai azumi ya kasance yayi. Sai ce al-iktharu min fi'lil khairat, yawaita ayyukan alheri. Na 21, da haka wannan matashiya ce zai kawo mana dukkan wasu abubuwa mustahabbai waɗanda aka kwaɗaitar, waɗanda ake so mai azumi ya kasance ya dage da yin su. Da haka shine sai ya zamto min da ta yin filla-filla daban-daban domin takaitawa, bari ya kawo abubuwan a dunkule. Da haka sai ce al-iktharu min fi'lil khairat, yawaita ayyukan alherai. Na ɗaya, yuhafizu sa'imu ala jami'il wajibat. Ana son mai azumi ya kiyaye dukkanin abubuwan da suke na wajibai, da abin da ya zamto suka wajabta, to ana son mai azumi ya kiyaye yin su, suna daga cikin dangi na ayyukan alherai. Da haka dukkan wani aiki na alheri ana son mai azumi ya yawaita su. Wa yazidu minan nawafili bi qadari ma la yashqu ala nafsihi. Ana son kuma bayan kiyaye wajibai ya ƙara da ayyuka waɗanda suke na nafilfili gwargwadon yadda ba zai ƙuntata wa kansa ba, ba zai takura kansa ba. Bayan kiyaye abubuwan da yake wajibai ne, dole ne yayin su, to dukkan dangin abin da yake nafila ne yinsa, to ana son mai azumi ya kwaɗaitu, ya himmantu, ya zamto ya yi su, amma yadda zai zamto ba zai takura kansa ba. Da haka ba a son kai abin da za ka zamto abin da yake nafila, ka yi abin da ya zamto ka takura kanka fiye da me, fiye da kima. Da haka an kwaɗaitar a ƙara da ayyuka na nafilfili bayan kiyaye waɗanda ya kasance na wajibai. Da haka sallah ce, kiyaye dukkanin salloli, hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah madaukakin sarki ya ce a ku kiyaye salloli da kuma sallah ta tsakiya, wadda abin da yake ingantacce shine sallar la'asar ita ce sallah ta tsakiya. Da haka duk abin da ya zamto wajibi kiyaye, da kuma nafilfili su ma kiyaye su. Waɗannan suna daga cikin ayyukan alherai da ake son mutum ya zamto ya kiyaye, ya yawaita su. Na 22, wa yusannu an yakthira min qira'atil Qur'an wa mudarisatihi. Waccan sallah da nafilfilinta rawatib ne, tahiyatul masjid ne, tarawihi ce, qiyamul layl ne, duka waɗannan menene danguna na sallah kenan, da kuma wasu ibadu ko kuma abubuwan da suke wajibai yayi na wajiban da na farillan na filfilin. An sunnanta mishi, ana so ya zamto ya yawaita karatun alƙur'ani wa mudarisatihi, da kuma karantar da shi, ko kuma halartar inda karantawa alƙur'ani take. Shin alƙur'anin ake karantawa ko kuma ana fassara alƙur'ani? Duka suna daga cikin me mudarasa alƙur'ani. Kai ne zaka karantar ko kuma me, ko kuma kai zaka je ne ka koyo. Ina fatan mun fahimta. Da haka a karan kanka ka yawaita karatun me, ka yawaita karatun alƙur'ani gwargwadon abin da ya zamto menene. Misali, ka iya sabbi tilawa ka ta tike, to kullun ka karanta wannan menene, ka karanta wannan sabbin zuwa me, Zuwa nasu ɗin. In son samu ka maimaita gwargwadon yadda ka samu kanka. Idan ka so ka haddace kana da fiye da waɗannan izufin, to sai ka ƙara. Ma'ana ya zanto me ka ɗauki wani adadin gwargwadon yawan tilawaka, ka ɗauki adadi wanda zai zamto yake da izifi 20 ba ɗaya yake da wanda yake izifi 30 ba ko 40 ko wanda ya sauke. To menene ka ɗauki wani adadi wanda za ka zamto me kana karantawa ko da ba lokaci ɗaya ba ne, misali izifi ɗaya, ma'ana me a yini ɗin da dararrakin ya zamto menene a samu yawaita me a samu yawaita karatun alƙur'ani gwargwadon yadda me mutum ya samu dama ya samu iko, gwargwadon kuma yawan tilawar shi. Da kuma karantarwa, da aka karantarwa, karantar da alƙur'anin ne, imma karantar da shi iya shi tartilan karantar da lafazan alƙur'anin ko ma'anonin alƙur'anin, duka waɗannan menene ya shiga ciki, ko kuma me mutum halartar menene halartar karatun inda ake karatun alƙur'ani ko kuma ake fassarar alƙur'ani, ma'ana majalisai waɗanda ya zamto a majalisai waɗanda ya kasance na tafsirai, da aka bai takaitu ba a na tafsirai, ko da ba karatun alƙur'ani ake karantarwa ba, ba ƙur'ani mutum zai je ya koyo ba ko tafsirin shi, dukkan wata karantarwa ta addini da aka ta shiga ciki, bai takaitu ba a shi karatun alƙur'ani. Malam ya dai takaita ne da aka ya ka alƙur'ani, da yake alƙur'ani shine fifiko, to da haka bai takaitu ba, da aka ishara ne game hadisin da Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce majtama qaumun fi baitin min buyutillah, ba za a samu wasu mutane ba su haɗu cikin a ɗaki cikin ɗakunan Allah, suna karanta alƙur'ani, suna karantar da junansu. To da haka karanta alƙur'ani ko karantar da junansu naka hatta wani abin da yake ba alƙur'ani ba. Da haka yana daga cikin nau'i zikiri wanda yake na tarayya na taro, shine karantar da ƙur'ani ko fassara alƙur'ani ko kuma karantar da me ilimi cikin ilmuka na addini. To da haka me wata karantarwa da mutum zai yi ko mutum zai je ya halarta, ko da ba alƙur'ani ba ne kai tsaye, mana lafuzan ƙur'ani ake karanta ko ake fassarawa, duka menene duka suna daga ciki. Ina fatan mun fahimta. Da aka halartar wajen duka yana daga cikin ayyuka na alheri da ake son mutum ya zanto yawaita. Ƙarasan wancan hadisin, waɗannan mutane da za su haɗu cikin ɗaki cikin ɗakunan Allah suna karatun littafin Allah kuma suna karantar da junansu, to da haka ba za a sami ba waɗannan mutanen face sai ya zamto Allah ya saukar da aminci, mala'iku za su kewaye su, kuma Allah madaukakin sarki zai ambace su a fada shi ta me ta mala'iku. Shine shara fasara waccan ayar, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, ku ambace ni zan ambace ku. Da haka ka ambaci Allah a cikin mutane, shi kuma Allah sai ya ambace ka me a fada ka ta mala'iku. Wani hadisin ma yana shara cewa hadisi ingantacce cewa me mala'iku za su sa fuka-fukinsu tun daga sama haka duka za su kewaye su. Da haka idan sun gama za su je za su kai wa Allah rahoto, mun samu bayinka suna kaza kaza, me suke nema? Aljanna sun taba ganinta? A aida sun gani da sun ƙara. Me suke nema a kare su? Azabaka ta wuta, sun taba ganin wuta? A da sun nema da me da sun ƙara. Sai Allah ya ce Na gafarta musu. Ai wani bai zo da kyakkyawan niyya ba, sai duka waɗannan tarayyar shi da mutanen mai arziki, da haka kamar mai turare ne, da haka idan ka je ka zauna da shi za a ji kana mai kamshi ba. Da haka waɗannan duka yana daga cikin ayyuka na alherai da ake son mutum ya yawaita su a cikin wannan kwanaki ɗin. Wa min aljudi wal infaqi ala al ahli wal aqaribi wal fuqara'i wal masakin. Ana son kuma mutum ya yawaita kyauta, da abin da zai ɗauki sunan kyauta ya yawaita, da kuma ciyarwa musamman ga iyalansa da ‘yan uwan shi na kusa da kuma fakirai da miskinai. Ana son mutum ya zamto ya yawaita kyauta, kyautar ko menene dangin abin da mutum zai amfana da shi, to ana son mutum ya zamto ya yawaita. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani sahabi ke ba da labari, hadisi ingantacce, ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana da kyauta, amma kyautarsa tana karuwa a lokacin Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya fi kowane mutane yawan kyauta. Da haka dukkan wani abu, marayu ne, bayan Allah ne, wane ne, kai musu kyauta. Da haka ɗinkin sallah ne, waye, duka zai shiga cikin menene ko gwargwadon wani abin da ka samu. To duka wani dangin kyauta, marayu ne, talaka ne, mabukata, duka waɗannan yana daga cikin nau'i abin da yake zamto na kyauta. Haka ciyarwa, mutum ya zamto menene, ya ciyar yawa. Ciyarwa a wannan wata ɗin tana da falala fiye da menene, fiye da wani wata. Daman ita ciyarwa ibada ce wadda yake mai falala, ana samun aljanna da ita. Wa anfiqu fi sabilillahi, Allah madaukakin sarki ya kwadaitar a ciyar dan Allah ko kuma a ciyar musamman a wajen lokacin jihadi. Yana daga cikin abin da Uthman dan Affan ya samu lada da shi da yawa. Kuma ciyarwa ba wai abinci ba, ko da abin sha ne, da aka duka waɗannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kwadaitar menene, dukkan wata halitta ma'abociyar hanta, to ana son menene, idan ka ba ta abin da ta ci ko ta sha, to Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada, ba lalle sai mutum ba. Kisa wancan hadisin karuwar da ta shayar da me, ta shayar da kare, Allah Maɗaukakin sarki sai ya mata gafara saboda me, saboda alherin da ya zamto ta yi. Ya kalli jin kan da ta yi, ya kalli ibada ta ciyarwa. To ciyarwa bai takaitu ga abinci ba ko abinci, a har abin sha, da aka gwargwadon ikonka, gwargwadon damar da kake da shi. Da aka fiyo wota ne, ruwa ne, misali kana da rijiya a gidanka, ko kuma ka zo ka haƙa rijiya, bayan Allah suna zuwa suna amfana da me, suna amfana da wannan ruwan, ko kuma ruwa ne na bohol, duka waɗannan me suna daga cikin dangin ayyukan alherai, suna daga cikin dangi na menene, shayarwa. Da aka ƙaddara mutum ya sha wannan ruwan, ko kuma me an zo ka ba wa bayan Allah fiye wata, ko ka kawo fiye wata masallaci an sha, ko kuma me ka kawo dabino masallaci, ko kuma wani dangin abinci ko abin sha, ko kuma ka kai wa bayan Allah gero ne, ko kuma ka rarraba musu kunu ko sadaka kunu ko sadaka kosai, ko kuma ka kai musu abinci, shinkafa ce, taliya ne da sauransu, ko kuma kuɗin ka ba su, duka waɗannan menene ma'ana ciyarwa. To duka waɗannan suna daga ciki. Sai dai dukan wata ibada, to iyalanka su suke da mai fifiko, sannan menene, sannan ‘yan uwanka na jini, sannan kuma ‘yan uwa musulmai. To haka wannan dukkan ciyarwa ga iyalai mutum ya yalwata a watan Ramadan, da kuma danginsa, da kuma me Da fakirai da miskinai. Fakir da miskin, idan ɗaya zo yana wakiltar ɗaya, amma idan suka zo bambancinsu shine kawai halin ke bambanta su. Shi fakiri yana babu, amma kuma yana da halin taka tsantsan da kamewa, ba zai dinga raki ba yana ta magana, jama'a fa ban ci ba fa, jama'a ina hali a taimaka, ina wani hali mai kunci. To ba zai zo yana waɗannan abubuwan ba, yana da kamewa fakiri. Da haka za a ga menene la yas'aluna nasa ilhafa, sun kasance ba sa menene, ba sa tambayan mutane ko mun ƙarancin abu, ba za su buɗe baki menene ba su faɗi. Naka waɗannan menene za a duba yanayi ne a ga suna da buƙata. Naka abin da ake ishara, ko da wanda bai tambaya ba in dai mabukaci ne menene, to kada a bari har sai ya zo ya toza kanshi, sai ya zanto a taimaka mishi gwargwadon abin da Allah ya hore kuma ake da ikon a taimaka ɗin. Haka kuma miskini, shi ma wanda ya zo ya raki ya tambaya ya nema, shi ma menene, shi ma ɗin a bashi. Naka hali ne kawai yake me yake bambanta su. An ga alamun da menene lalle wannan mabukaci ne, ko kuma yana da buƙata kaza, ko kuma ana da masaniya ta hanyar wani na kusa da shi, to sai a taimaka mishi. Kada a ce me ai girman ka ne, me yasa shi ba zai wannan ba? A'a, wannan ma shi yafi dacewa ya kame din. Zaka ga wanda ya kame bai tambaya ba, da wanda ma ya tambaya din, shi ma kada a ce kai ka cika wannan tambaya, a in dai da wannan din to a bashi. Ina fatan mun fahimta. To game da tambaya din, ina game da to har waɗannan masu bara ɗin da sauransu, almajirai insha Allah ba za su ma duk a ba su, suna daga cikin menene mabukata ɗin, zuwa za su dinga yi suna bara gwargwadon abin da mutum yake da shi idan ya ba su insha Allah, domin ba su da wani hali, abin da za a kalla kenan. Yanzu ba wai ana ƙarfafar ko kuma goyon bayan a dinga yi ba ne, a za a kalla menene wani hali za su wannan sai a ji kansu. Haka kuma ga wanda ya zamto ɗabi'a shi kawai bara ne, an iya makin wannan, an iya gano shi, to nan kada a saurare shi, ya zamto ba ma taimakon shi ake ba, ya mai da abin kawai ɗabi'a da menene a matsayin ko sana'a, ba wai yana neman abin da zai ishe shi buƙata ba, kawai kuɗi yake nema, to wannan sai a rabu da shi. Amma wanda ya zamto sai ya zo ya bayyana ba a taɓa ganin shi ba, sai ya zamto ya zo ya tambaya shin wani abu ne ya samu da shi jarrabawa ko kuma ba jarraba ba ce, to shi kenan menene sai a bashi gwargwadon me, gwargwadon iko. Ina fatan mun fahimta. Wal mashari'il khairiyya, haka kuma da gurare waɗanda na alheri, titi, mashari jam'i ne na sha, ma'ana titina waɗanda yake na alheri. Wallahu alam, al'an shawi ban san me ko yana tare da malaman da suke wannan, wai kamar misali yin ƙasaru a tafiya, akwai malaman da suka ce me idan za ka yi mai tafiya mai ƙasaru, mutum zai matafi zai yi ƙasaru ne idan ya zanto tafiyar ta me ta abin da yake mai kyau ne, ba saɓan Allah ba. Amma in saɓan Allah ne ba zai ma ba, ba zai yi ba zai ƙasaru ba, shi ba mai wannan rangwamen ba. Amma abin da yake tabbatacce zai, abin da nake ƙoƙarin menene mashari'il khairiyya, wani taruwa da za a yi a titi wanda yake na me na alheri, to ko kuma dangin ayyukan alheri. To wallahu alam, ban san me yake ishara ba. Ina misali a ce yan karta, Kaga abin da suke menene laifi ne, zunubi ne. To waɗannan misali suna da buƙata ko kuma aikin alheri, to za ka iya ba su. To kaga wannan ba na alheri ba ne. To wallahu ala ban sani ba ko abin da yake ishara kenan yana bisa wannan ne. In Allah ya sa na iya samun shi zan wannan ma'ana, ko da in ya kasance haka ne to ba zai zama haka ba, ba haka ba ne. Ko da su ɗin ne, misali ƙaddara a ce mashaya, ina nufin ishara mashaya abin da yake ba na abin da yake na halal ba, da haka dukkan wannan dangin alherin ba za a kalli aikinsu ba. Da haka ko da menene aikin da suke na banza ne, wannan bai shafe su ba, aikinsu na banza shi kuma gare su ne, shi kuma wannan alherin shi kuma menene shi kuma daban. Ina fatan mun fahimta. Da haka shi wanda zai yi kyauta matuƙar yana da imani, kasantuwa yana da aiki na zunubi, ko kuma wanda za a bawa yana da ma'abocin wani aikin zunubi ne, matuƙar ba za a yi abin da zai taimaka mashi wajen ya menene ba, ya wannan aikin mai aikin barna ɗin, to da haka ba shi ɗin abin da zai wannan ɗin shi, da haka baya ba za a lura da menene abin da yake na alheri ba ko ba alheri ba ne, kawai za a kalli abin da yake kwaɗaitarwa wannan alherin abin da za a yi. Da haka ko wanda yake ba mai azumin ba, ko wanda yake mai ma'ana ma'abocin alheri da wanda yake ba ma'abocin alheri ba. Da haka kalmadarisi wal masajid, wata matattara da aka ishara menene wata matattara ta alheri. Da haka matattara ta alheri shine ya ba da kamar me, kamar masallaci, kamar makaranta da kuma kamar makarantu, kamar makarantu da kuma me masallatai, masallatayya. Naka sai dai ya zamto waɗannan me da ake da suna suna da fifiko, makarantu da kuma masallatayya. Amma kamar yadda muka gabatar, duka wasu mabukata matasa ne masu wannan majalisa da wani ne duka za su shiga insha Allah. Da haka matattara alheri kamar makarantu da kuma masallatai da kuma watturuqatil amma da kuma a hanyoyi waɗanda yake na gamayya, dukan wata hanya wajen mai isar da alheri ko kuma matattaran mutane. To da haka menene, da haka duka su ma ana son mutum yi waɗannan ayyukan alherin, ma'ana ya danganci ciyarwa ne da kyauta ɗin insha Allah ta'ala. A nan za mu tsaya insha Allah sai zuwa gobe insha Allah sai mu wannan gini a kai sannan mu ɗora a kai. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A sai gaba na ashirin na wajen wannan addu'a.
Na'am. Zahaba zamau.
Na.
Na'am.
A da mutum malam sai mutum ya yi salati ga annabi tukuna kafin ya fara yin wannan addu'a kenan.
A'a. Idan ya ci dabinon ko ya sha ruwa, wannan addu'a ce aka shar'anta zai karanta.
Na. Shi zai fara yi, addu'a zai fara yi. Na.
Ita waccan maganar da nake cewa ya yaba Allah ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin buɗe baki lokaci ne na amsa addu'a, mai azumi yana da addu'a karɓaɓɓe yayin buɗe baki.
Na. Na. Na.
To shi na yi menene addu'a ta samu armashi shine mai kafin yayi ya fara faɗin buƙatunsa ya yaba Allah ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya saboda mai ita addu'a salati yana zamto yana ɗaukaka ta.
Na.
Da haka addu'an aka yi ta ba a yi salati ba to ya zamto me. To amma duk da wannan ba za ta shiga ba, tunda wannan kai tsaye an yi togace ta, idan kai Allah yana amsawa. Addu'ar da ba a nan kawai za ka yi buƙata shine za a bi wannan jerantawar, shine ka yabi Allah, ka yi masa kirari, kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai kai wa kanka addu'a, iyayenka, al'ummar musulmi gabaki ɗaya, sai ka ƙara yaban Allah, ka mai kirari, Ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam salati, sai ka tike da shi. To wannan a gamayya ne in mutum zai addu'a, to kai ƙara wa addu'a almarshi ce, ina fata mun fahimta. Amma in ka karanta wannan addu'a, ka ɗaga hannu, kai ka faɗi buƙatunka, tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana amsawa, haka insha Allah. Ina fatan abin ya fito fili. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ba mu dacewa da wannan dare, kai mana afuwa da gafara, ka sada mu da dukkanin alheran wannan dare da dukkanin dararraki. Allah kai mana afuwa, ka gafarta mana da iyayenmu da magabatanmu cikin malamanmu, ka samar da aminci, zaman lafiya a yankunan musulmi. Allah ka tsare mu, ka kare mu da sharrin makiya da mahasada da kafirai da azzalumai da fasikai. Allah ka kyautata ƙarshen mu, ka kyautata makwancin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah.